Ai abin takaici zaka ta jin sa da yawa. Yanzu ɗazu wani ya mun fatawa, har sai nan ce masa, wai wani irin sakarai ne. Wai wata yake so, sai ta ce masa, to tunda kai ma'aikaci ne, kuɗin aurenmu ba za su taru da wuri ba, amma ka dinga aje 50,000 50 duk wata a cikin albashinka, ka aje 50,000. Sai ce eh, gaskiya ne. Ta ce to a dinga saka akawun ɗina duk wata. Duk wata sai yanki 50 ya saka akawun ɗinta, duk wata sai ya tura mata 50, duk wata sai ya tura mata 50. Sai da kuɗi suka taru suka yawa, sai kawai sai ta kashe wayarta. Da ya kira ta sai ce da Allah ya daina kiranta, ita ta fasa. Ita a to tunda kin fasa, ina kuɗi na? Kuma abin takaicin nan, na ce to ina gidansu? Bai san gidansu ba. A wane gari take? Sai ce masa tana, ta ce masa tana gari kaza, kuma a gari kaza take karatu. Babanta yana gari kaza, babata tana gari kaza. Na ce kai kuma kana gari kaza ba, kuma an maka gari kaza. Shi ne abin da ya faru. Me kake da shi da za ka iya bamu yanzu? Ya ce abin da zai iya bamu shine an ba shi wata lamba ta babata. Na ce an ce dai ta babata, ai ba ka da tabbas ma yanzu babata ta ce. Ina ta lambar? Ya ce akwai. Ce to shine yanzu sai ka kawo mana mu ga abin da za a iya yi, amma dai kai sakarai ne. Ya bani haushi sai da nace sakarai ne. Shi yasa harkar kuɗi, kuɗi abu ne mai daraja, ‘yan uwa, daina wasa da su. Kuɗi abu ne mai daraja. Yauwa, duk wanda ka gaya maka haka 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 akan harkar kuɗi, ka ce a dakata, ba dai kuɗi na yana hannuna ba, eh to kawo min kaya. Baka yarda da ni ba, ka ce ni ma ban yarda da kaina ba. Yauwa, ka kawo kaya kawai ka karɓi kuɗi.